Prince, littafi na ɗaya, feji na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun tsaya inda kowa da kowa dai an runtuma da Zaid da Inaya da wa da wa har da Malik da kowa duka an ɗunguma an koma ina daular Saudiya. To yanzu za mu ji yadda abin ya kasance, ko in ce ma an gama labari, tunda an gama labari an koma daular Saudiya, to bari mu ji yadda za a kasance. A jiya mun tsaya inda Zaid ya matso kusa da Malika ɗin yake yana kiranta Anni, ya ɗora kanshi akan cinyoyinsa a hankali ta ɗaga hannunta har yana kyarma, ta ɗora shi saman kanshi, ta ɗan lumshe idanunta kafin ta buɗe slowly ta sauke ajiyar zuciya. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Hankali Riyana ta taso wajen ta ita da Malika ta Huda ta zauna saman sofa, ita kuma Riyana ta zauna gaban shi. Ina shirin magana ya riga ta cewa, "Kar ki min magana, tun ɗazu na ce maki yunwa nake ji, amma kika share ni." Sai san lokacin da kuka ya kubce mata ba, faɗa jikin shi ta rungume shi, shi ma rungume sai ya tsam. Nan take idanun shi suka kawo ruwa, amma bai bari sun zubo ba. Sai ta gaji da kukan nata, sannan ta ɗago daga jikin shi. Sami tana goge hawayenta, take wani murmushi take, "Na ɗauka ka tafi har abada." Saurin Malikar Hudar ta katse ta da cewa, "Amma an mutu ana dawowa?" Cikin zolaya Amir ya amsa mata da cewa, "Eh, ana dawowa. Na haɗu da mijinki a can, har ya ce na gaishe ki." Mutanen wajen sai kowa ya yi dariya don abin da zai ya faɗa. Suke fuska Amir ya yi sannan ya ce mata, "Ni fa gaskiya nake maki, amma kuma ki haƙuri, ya yi sabuwar amarya a can kadda ta ji fa. Ba na son shirme, ni ƙarar wasa kace." Ta faɗa tana tsuke gararta. Ina mata kai yayi kafin ya ce, "Eh, ni ma bari na tafiya fama ne bacci. Please Amina, kula da yaran nan, kai ba ta da cikakkiyar lafiya." Kai ƙarshe yana miƙewa tsaye. Da sauri Malika ina ta ce mishi, "Suwaye wa'annan yaran?" Suwaye ya kalle ta kafin ya ce, "Da kanki ne." Ya kai ƙarshe yana ana kashe masa ido ɗaya. Bai zuwa ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiyar shi, ya koma bedroom ɗin da ya fito daga farko. Kallo duka suka raka shi sai da ya shige, sannan Malik shi ma ya miƙe yana faɗin, "Ma zan shiga, sai da safe." Ta faɗa yana na farko bedroom ɗin shi, sai shiga bedroom ɗin da ke kusa da ta Amir. Sai ku tashi mu tafi, Malika Huda ta faɗa tana miƙewa tsaye. Su ma dai Malika Inas da Rihanna miƙewa tsaye suka yi, suka fice part ɗin. Kai tsaye kowace part ɗinta ta koma. Ɗan kuma ta bi Malikat Inas part ɗinta. Tana shiga ta ga Inaya da Nasrin zaune a ƙasa. Sun takure waje ɗaya. Haka nan murmushi Rihanna ta yi kafin ta nufe su tana sallama. Tare suka ɗago kai su suna amsa mata sallamar ba. Sun suka sun koyar da kai. Ana kai gaban su tana murmushi ta ce, "Ya sunan ku?" Ta faɗa da Larabci. A hankali kowace ta buɗe baki ta faɗi sunanta. "Masha Allah, ku saki jikinku. Ku ɗauke mu tamkar ɗan uwanku na jini. Saboda duk abin da ɗan uwana nuna yana son shi, to ni ma ina son shi." Jinjina mata kai suka yi a tare ba tare sun ce komai ba. A gama rufe bakinta wata matar ta shigo falon tana riƙe da tire shaƙe da abinci, ta kawo gaban su ina ta ajiye. Kafin ta miƙe ta koma inda ta fito. Ta barin wajen Malikar Ina ta shigo falon tana sallama. Wajen sai ina ta nufa ta zauna saman sofa ita ma. Maza tana sai ta ce, "Maza ku shanye, ba na son ganin komai saman tire ɗin nan." Su dai Inaya da Nasirin kai a sunkuye sun kasa cewa komai. Sun koyar da kai Riyana ta yi tana leƙon fuskar su a tare. Ta ce, "Kunya kunya ta kuke ji?" A hankali na ta girgiza mata kai tana sakin wani marayin kuka tana cewa, "Ku kai ni wajen yaya gate ɗina." Da sauri Nasirin ta rungume ta tana faɗi, "Yi wa mutane shiru, ko kunya raki ji." Kallon Malikat Inas Rihanna ta yi ta harshen Larabci ta ce mata, "Mommy, ina ga ita ce wadda Amir ke cewa ba ta da lafiya." Gada mata kai Malikat Inas ta yi, Malikat Inas. Duk sunan na kamar nawa Anas, amma na kasa ambata sunan Malikat Inas. Girgiza mata kai Malikat Inas ta yi kafin ta sauko ƙasa saman kafin. Duka ina ya ta ɗora hannunta saman shoulder ɗinta tana faɗin, "Baby, ya isa haka, kin ji ko? Bari da ƙafi in kai ki wajen Amir, kin ji ko?" Ta faɗa cikin sanyin murya. Yana mata kai ina ta yi tana raba jikinta da na Nasirin. Saka hannu tana goge hawayenta. Murmushi kaɗan Malika ina ta yi kafin ta kai hannunta ta ɗauki spoon ta fara ba ta abincin da kanta. Ba kunya ba tsoron Allah ina ta buɗe baki tana karɓar.
Tana karɓa kamar wata bebi. Nasirin ma sai da Rihanna ta matsa sannan ta ɗauki spoon ta fara cin abinci. Nan take ta zage tana ci, da ma yunwa take ji. Ita dai Rihanna kallon su kawai take. Tana murmushi. Nan take ta ji son su ya shiga zuciyarta. Sai da suka kammala sannan Malika Ina ta ce da Rihanna, da kike cewa Lamira ta karɓo masu kayan barci wajen Tasnim. Na momi, akwai ƙananan kaya wajena, za su yi masu. Rihanna ta faɗa don ta san halin Tasnim. Bayan Amir babu wanda take iya ba kayanta. Ok, to ku sake mu je ku yi wanka, ku saka kayan kwanciya. Ku kwanta kuma ku huta. Gobe zan sa a kawo muku kayan sawa. Malika Ina ta faɗa tana miƙewa ta nufi wani korido da ke fuskantar su, ta shiga door ɗin ƙarshe. Tana shiga, Rihanna ta miƙe ita ma ta ce masu su taso. Ba musu suka tashi suka bi bayanta. Ta shiga da su bedroom na biyu, ta ce su shiga su yi wanka yanzu, ta kawo masu kayan sakawa. Da su suka amsa mata kafin suka shiga cikin ɗakin, ta kuma ta wuce nata bedroom ɗin. Suna shiga, Nasirin cikin saurin shigewa toilet. Ta yi 5 minutes da shiga ba, Rihanna ta dawo riƙe da wasu kaya kala biyu, ta ce su saka sai da safe. Daga haka ta juya ta bar su ɗakin. Bayan Nasirin ta fito, tana ina ta shiga ta yi wankan kafin ta fito. Har Nasirin ta sake kayanta, ta bi lafiyar gado har barci ya ɗauke ta. Ita ma kayan ta saka ta haye gado ta kwanta, ba jimawa barci ya awon gaba da shi. Meli, wani mutum ne sanye da baƙaƙen kaya ya rufe fuskar shi, ya sa hannu ya shaƙe wuyan Mali, sai zaro idanu ya ce, a sake nan Amir ya mutu ba. Tsawon shekara 6, wannan waye ne? Ya faɗa da ɗan ƙara. Murya na karma Meli ke faɗin, wallahi ya shugabana, ni dai na kunna maka wuta. Sai na da tabbacin Amir na ciki. A lokacin ban san yadda aka yi ya dawo daga inda ya tafi ba. To ban sani ba, ni dai na san na kunna ma wuta kuma yana ciki. Amma ban san ya aka yi ba, sai ga shi yau na gan shi ya dawo. Ya shugaba na, ka gafarce ni. Bukatuwan nan mutumin ya yi wurgi da Mali gefe har sai da ya faɗi ƙasa. Da sauri ya saka hannun shi yana kama wayan shi yana mai da numfashi. Kafin ya ɗago kai, mutumin nan ya ɓace babu shi. Washe gari, misalin ƙarfe 10 na safe, Amir kwance ke saman katafaren gadon shi, ya yi rubda ciki, daga shi sai short. A hankali ya fara jiyo ana yi mishi knocking. Ƙaramin tsaki ya yi kafin ya ware idon shi a hankali yana kallon ƙofar kafin ya ba da izinin shigowa. Tura ƙofar Malik ya yi yana mishi sallama. Da kallo Amir ya raka shi ba tare da ya motsa ba har sai da Malik ya ƙaraso bakin gadon. Domin shi kaɗan Malik ya yi yana kafin ya ce, sai ka tashi, safiya ta yi. Saboda ka tashe ni shi yasa ka zo min tun da sassafe? Amir ya faɗi cikin wata zazzaƙan murya cike da natsuwa. Tura mashi wayar hannun shi Malik ya yi kafin ya ce, Ishito, amminka ke son yi maka magana. Hankali ya ɗago hannun shi ya karɓi wayar ya kai ta a kunnen shi yana sallama kafin ya ce, barka da safiya Ammi. Ta amsa masa sallamar shi ta ce, Amir, kana ina? Don Allah ka zo ɗin nan yanzu nan. Ina ga faɗa ka shakar shirin. Yanayin da kai maganar ba ƙaramin tada mishi da hankali ya yi ba. 100,000 ya miƙe zaune ya duro daga saman gadon ya shiga dressing room. Shi dai Malika yana karɓar wayar shi ya juya ya bar bedroom ɗin don ana jiran shi a fara. Da yawan minute ya fito sanye da wata jallabiya fara kan har ƙasa. Da sauri ya sa ƙafa ya fice bedroom ɗin. Ta haɗawa ya ce da gudu wuri. Cikin zuciyar shi yana roƙon Allah ya sa ba wani abu ya samu ina idan Nasirin ba. A hankali fito building ɗin, duk dogarai da ke tsaye cikin masarautar, duk wani bafadan da ya tozali da shi ya karanto kalmar shahada, saboda wasu ba su san da Amir ya dawo ba, kawai ganin shi suka yi. Kuma gashi yana sanye da farar jallabiya, sai kowa ke tunanin ko fatalwa ne shi. A bisa kansa da wuce kai tsaye ɗin Malikat Inais, ya wuce na Malikat al'umma. Ko sallama babu ya shiga falon yana kwalla masa kira. Ya gana sirrin saman sofa. Suna ganin shi ta miƙe sai tana mishi barka da safiya. Kan ya ƙarto cikin fitar hayyaci yana tambayar sa, ina Nasiri, ina ina? Da ya kawai sai nuna mishi koridon ba tare da tashi komai ba. Da sauri ya juya yana shirin shiga koridon, har ya yi taku biyu ya tsaya cak yana kallon ta baki sake. Hankali take takowa kai a sunkuye, tana sanye cikin wata kyakkyawar gown pink color mai mugun kyau, sai ta sha ruwan sandal daga ƙasa har sama. Zuwa wata a cikin fara ƙal daga saman kayan. An mata zanen fulawan Mai launin golden, ma ba ta saka hular ba, kuma wannan lallaushin gashin kanta ya zubo mata gefe ɗaya har saman kafaɗarta. Ba ta yi wani makeup ba, kawai lips ɗinta kawai ta shafa ma mai, sai turare, don sai tashin wani fitinannen ƙarfi take. Ba ƙaramin kyau ba, kamar ka sace ta ka gudu. Duk sai ya ji ya karbu kallon ta da duk sai da ta karbu don kallon ta yake ya kasa gani idan shi. Ta sai da ta karaso gaban shi ta tsaya, slowly ta ɗaga kai ta kalli cikin idanun shi, nan ta saki wani murmushi mai sanyi cikin shagwaɓa ta ce mashi, "Ina kwana, ya Zaid?" Shi da ido kawai ke binta, ya kasa wani kwakwaran motsi ko idanun shi ya kasa kyaftawa. Suna a haka ya ji muryar Malikat Inas tana faɗin, "Tun asubahi ta tashi kuma ta tashe mu wai a kai ta wajen yaya Zai ɗinta." Hankali ya kan shi kalli sai inda muryar Malikat Inas tana tsaye ita da Riyana, sai murmushi suke yi. A hankali ya kai sama ya lumshe idanun shi ya ce, "Ya Rahman." Farko da kanshi ƙasa yayi kafin ya juya ya nufi sofa ya zauna. Ɗora hannayen shi biyu saman fuskar shi kafin ya janye ya ɗago kai ya kalli Malikat Inas ya ce, "Kun san irin tsoron da kuka bani, ko wanka ko ban yi ba, na fito kamar wani zarare." Ƙaramar dariya Riyana kai kafin ta ƙara so gefen shi ta zauna ta dafa kafaɗar shi. Ita da zolaya take mashi, "Mene da laifinmu dangin biya na son ganin yarimanta? Kun taimaka mata kawai muka yi." A hankali ita ma Malikar Inas ta ƙara so ta zauna gefen shi. Sarƙuwa miki ta ce, "Amir, faɗa min gaskiyar me ke tsakaninka da wannan yarinyar." Ta faɗa da Larabci don kar Inaya ta ji abin da suke faɗa. Slowly ya ɗago kai ya kalli Inaya da ke tsaye har yanzu ta sun koyar da kai ta ruƙe hannayenta. Sai da ɗauki ɗan lokaci yana kallon ta kafin ya buɗe baki ya ce a hankali ya ce, "We are married." Rayana da ta san lokacin da take ci wata ƴar siririyar ƙara, sai da ta sa hannu ta toshe bakinta. Hararar ta Malikat Inas ta yi kafin ta kalli Amir ta ce, "Malik ya san da wannan zancen?" "No. Zan faɗa mashi yanzu idan na koma." Ya faɗa haka yana miƙewa tsaye yana sai hanyar fita. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo muryar Inaya tana kiran shi. Dole ya ɗan jiyo da kanshi yana kallon ta ta gefen ido. Cike da shagwaɓa ta ce mashi, "Ya zai ka dawo, ya zai ka dawo da wuri." Ta faɗa haka da Hausa, kiɗa mata kai yayi kawai da za ka yi juya sai bar wajen. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi suna sun koyar da kai. Ɓangaren Amir kuma, yana fitowa ya ci karo da Azim. Sauri Azim ya buɗe ya zube saman gwiwoyin shi yana faɗin, "Gaisuwa nake ya shugabana, Allah ya kare min yarima, ɗan sarki jikan sarki. Duk wanda ya taɓa ka mutuwa ce makomar shi." Cikin natsuwa Amir ya kalle shi da cewa, cikin natsuwa Amir ya katse shi da cewa, "Ya isa haka Azim, in ke tafe da kai? Ya shugabana, Malikar al'ummu na son magana da kai." Hakawa Amir ya yi da fara yin gaba. Da sauri Azim ya miƙe ya bi bayan shi. Ɗan nesa kaɗan sun karsu zo daidai. Sai da suka ɗan yi nisa da fat ɗin Malikar Inas ya wuce fat ɗin Malikar Ummu, sannan ya ce ma Azim, "Shirya min zama da ita a garden, ina zuwa." "An gama ya shugabana," Azim ya faɗa yana son koyar da kai kafin ya juya. Kuma Amir ya nufi building ɗin shi kai tsaye, hawa na uku ya nufa, ya shiga bed ɗin shi. Ya shiga bedroom ɗin shi, yana shiga ya wuce toilet ya yi wanka. After some minutes yana fitowa sanye da bathrobe, ya wuce da dressing mirror, ya wuce da dressing room. Jim kaɗan ya fito sanye da trouser navy blue da shirt white color. Ya ɗora wata alkyabba fara ƙal daga sama, duk da bai da gashi da yawa a yanzu, sai da duk da gashin bai da yawa, sai da ya sa wata ƴar roba, sai da ya sa wata ƴar chain ya ɗaure shi a baya, sannan ya ɗora hula a kibar shi, sai tashin fitinannen kamshi yake yi. A haka ya sa kafa ya fita bedroom ɗin. Sai tsaye fat ɗin ya fice baki ɗaya. Duk inda ya bi ya wuce sai masu tsaron gurin sun zube saman gwiwoyinsu suna gaishe shi. Da duka kan gaisuwar su ba ya nufi wani can fatse gadi cike da kayan yin itace da fulawoyi. Sai wata yar hanya da za ta sada ta da wata katuwar rumfa da ke zagaye da wasu lumfa nutsatsun sofas farare guda huɗu, uku cirifisa, ɗaya kuma huɗu huɗu, uku Two seater, ɗaya kuma three seater. Gefen kowace sofa akwai wata 'yar ƙaramar table headlight. Daga tsakiya kuma an shimfiɗa wani kyakkyawan kafet fari kal da ratsin ruwan golden, gwanin burgewa. Duk wurin zagaye yake da dogarai da gada riƙe da bindigu. Aka ƙaraso ƙasar rumfar inda ya tadda Malikat Al'umma zaune saman sofa three seater. Ga 'yar ƙaramar table gabanta ɗauke da wani tray shaƙe da fruit. A hankali ya motsa lips shi yana sallama, inda shi kaɗai ya ji kayan shi. Sannan ya nufi sofa two seater ya zauna yana faɗi, "Good morning, mommy." Tana mashi hannu sai tana matsa fuska ta ce, "Na yi fushi da kai." Cikin sanyin murya ya ce mata, "Mommy, ne kuma nan?" Har da wasa sai masa kafin ta ce, "Where is my morning hug?" Maganar ta taso ba shi dariya, amma sai da ya danna kayan shi ya taso ya kalla gefe kuma sannan ya kallo gefen da take, ya matso ya rungume ta. Wani ƙayyataccen murmushi ta saki kafin ta ce, "Na yi kewarka sosai, ka san haka?" Tana shirin ɗaguwa jikinta kawai ya ji an faɗo mashi a baya. Ko bai duba ba, ya san kowane ne. Kan ya sake cewa, "Tashi, kar ki karya min baya." Hankali ta tashi tana ai ƙaramar dariya. "Ina kwana, akhi?" Raba jikin shi yayi da na Malikat Al'ummu kafin ya tashi ya koma saman sofar da ya taso ya zauna. "Akhi, wai su waye wa'annan yaran da ka tafo da su?" Tasnim ta tambaye shi tana gyara zamanta saman sofa. Komawa ya jingina kanshi kan sofar, ya ɗaga kanshi sama, ɗora kafafuwan shi sai ya saman ɗaya. Kalli can ya dawo da kanshi ƙasa ya kalle ta ya ce, "Saman kanki ne suke?" Tana shirin magana jiya ya shigo wajen yana sallama. Abdul na tare da shi. Da sauri Tasnim ta miƙe tsaye tana ‘'yar ƙara tana nufar wata ‘'yar budurwa da ke tsaye bayan jiya. Ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo Ruksa, ba da ta faɗa min za ki zo ba." Yarinyar da aka kira da Ruksa fara ce kan shekaru za ta kai 22 a haka. Tana da kyau daidai gwargwado. Ta so ta yi kama da biya, amma fa kama ta jini. Da ganin ta san kanwar shi. Rungume Tasnim ta yi ita ma tana faɗin, "Ni ma ban shirya tahowa ba. Na ga aki ne zai taho, shi ne na biyo bayan shi dan da ranki ya yi kewarki sosai, mai Tasnim." Daga haka suka raba jikinsu. Roxa ta nufi Malikat Al'ummu ta rungume ta tana faɗin, "Barka da wannan lokaci, mommy." Bubbuga bayan ta Malikat Al'ummu ta yi kafin ta raba jikinsu. Ta koma gefe ta zauna. Tasnim ita ma ta koma gefe ta zauna. Jiya da Abdul kuma suka nufi ɗaya sofar two-seater suka zauna. Amir da tun da ya zo yake karewa Abdul tun da ya zo yake karewa Amir kallo. Duk sai ya ga lokaci ɗaya ya sauya mishi. Da Hausa da ya yi wa Amir magana ya ce, "Ina ina?" Ya kai ƙarshe yana ɗaga mishi gara ɗaya. Hankali Amir ya juya ya kalli Tasnim ya ce mata, "Tasnim, je ki kira min yaran nan." Da fuska ta yi tana kau da kai gefe. Wai ita ba za ta je ba. "Don kika bari na maimaita abin da nake, jikin ki zai faɗa maki." Ya faɗa ciki da izza. Da sauri ta miƙe tsaye tana ɗan gungumi. Ta fara takawa ta bar wajen. Tana tafi tana kumbure kumburen fuska. Wai ita ta ji haushi. Tana barin wajen Ruksar ta saki wani ƙayataccen murmushi tana kallon Amir ta ce, "Amir, baka gane ba ne ɗazu? Na ko kallo na baka yi ba." Ke Ruksar, ban san shirme. Amir ɗin ne kike jiran ya fara gaishe ki? Ya faɗa cikin tsare gida. Sun tsofiyar da kai tana faɗin, "Kai haƙuri afi, ina kwana?" Ta faɗa cikin girmamawa. Gyaɗa masa kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Daga haka ba wanda ya sake cewa komai har sai da Tasnim ta dawo tare da su Ina da Nasirin. Suka shigo cikin rumfar suma da sallama. Suma suna sallama. Da sauri Ina da Nasirin suka nufi Abdul suka rungume shi suna yar dariya. Rungume su shi ma yi tsam a jikin shi yana faɗin, "My sister, da fatan na same ku lafiya." Ina yake ta riga Nasirin cewa, "Lafiya lau yaya Abdul. Ka kasa ka bar mu tun jiya bayan fitowar mu jirgi, ban ƙara ganin ka ba." Ta kai ƙarshe tana raba jikinta da nashi. Ta koma saman sofar da Amir ke zaune ta zauna gefen shi. Ta kuma Nasirin ta zauna ƙasa saman kafet gefen shi. A tare Tasnim da Ruksa suka zaro idanu suna kallon Ina tana zaune saman sofa da Amir ke zaune kuma bai ce komai ba. Ko ita Tasnim yanzu ya aka ce mata Ta yi hakan ba za ta iya ba. Sai dai malikat al'ummu ko a jikinta. Sai ma tashi da ta yi ta bar wajen kan bisa ɗinta. Tana barin wajen Amir ya biyo da kanshi ya kalli Inaya ƙasa ƙasa ya ce mata, "Yi breakfast?" Iyawa sai ta kalle shi ita ma tana murmushi ta gaɗa mishi kai. "Za ki sha fruit?" ya tambaye ta kamar ƙaramar yarinya. Sai kafin ta ce, "No, ni ba na, ni na ƙoshi. Sai dai idan kana son ciki na ya fashe." Tana faɗi ta faɗa haka cikin shagwaɓa. Sai da mata kai yayi kafin ya kalli Nasirin ya ce mata, "Nasirin, ina son yin magana da ke." Ta kai ƙarshe yana miƙewa ya fara takawa ya fice rumfar. Da sauri Nasirin ta tashi ta bi bayan shi. Suna barin wajen Ruksar ta kalli Ina sama da ƙasa kafin ta kalli Diya. Ta ce, "Ahi, suwaye wa'annan?" Ta kai ƙarshe tana yi wa Inaya kallon ƙasƙanci. Nuna ta da ɗan yatsa jiya ya yi kafin ya ce, "Saurare ni da kyau Roxanne, na san abin da ya kawo ki masarautar nan. Tun wuri ki sauke idonki daga saman yarinyar nan. Wallahi ko gashin kanta kika taɓa zai iya kashe ta ana, kuma ba abin da zai faru." Sauri Tasnim ya kashe shi da cewa, "Ni ne akhi zai kashe ta saboda wannan ɗan bebe." A kai ƙarshe suna nuna ina da ɗan yatsa. Kalmar dariya jiya ya yi kafin ya ce, "Bari ya dawo sai ka tambaye shi. Ai kun fi kusa." Duk maganar nan da kike yi a kunnen Abdul, dan shi yana jin Larabci ba kamar su ina ba. Abin da bai sani ba ita ma ina kina jin Larabci amma sama sama. Duk maganar nan da suke yi ta ɗan gane rabinta, amma sai ta nuna kamar ba ta ji su ba. Ta bari sun kammala sannan ta tashi ta ɗauki apple ɗaya da ke saman tebul. Saman tebul ɗin saman tebul ɗin sai ta ɗauki apple ɗaya saman tebul ɗin gaban sofar su Tasnim, sannan ta koma ta zauna tana cin apple ɗin. Ɓangaren Amir kuma a tare suka baro wajen shi da Nasirin suka sauka daga saman hanyar ya shiga cikin ciyayi, sannan ya tsaya ya riƙe hannayen shi a baya, ita kuma tana tsaye gefen shi. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ce mata, "Kin san dalilin da ya sami kira kenan?" Girgiza masa kai ta yi tana faɗin, "A'a, ya zai." A hankali ya ɗan lumshe idanun shi ya buɗe kafin ya ɗan juyo da kanshi ya kalle ta ya ce, "Da farko ki daina kira na da yaya zai, ki kira ni da akhi ko kuma Amir." Da so ta amsa mashi. To masu saurare, mu ma da nan za mu tsaya, ko in ce da to ne za mu tsaya a nan ba. Sai gobe kuma idan Allah ya kai mu. Allah ya saka muku da alheri. Ni ma Allah ya saka min da alheri. Ina barin addu'a ku, ku taya ni da addu'a. Allah ya taimake mu baki ɗaya, kuma yana muku addu'a Allah ya taimake ku baki ɗaya. Na gode, na gode, na gode. To an aiko min da gaisuwa ta Kanas ta Kano daga Saudiya. To na ji, na amsa kuma ina godiya. A gobe insha Allah zan faɗa muku kowace ce ta aiko daga Saudiya tana gaishe ni. To na gode, na gode, ina amsa wannan gaisuwa, kuma ba ita kaɗai ba, da duka sauran mutane kuma ina gaishe su, kuma ina amsa gaisuwar da suke bayarwa a kawo. Na gode, na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare da masoyanmu kuma masoyan littattafai. Insha Allah hakan ma ƙwarin gwiwa ne, kuma ka shi zai sa ni ma na ƙara ƙaimi a kai. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Sai an jama'a, kar ku manta, sunana Asral. Za ku yi min magana ta WhatsApp da wannan lambar 091 35 ban da kira dan Allah, iya WhatsApp kawai, ko kuma ka tura min text. Na gode, sai an jima.